To fa, ɗan Bello fa ya zunguro sama da kara. A ranar sallah, a daidai lokacin da al'ummar musulmi ke ta faman gudanar da sallan Idi, sai gashi ɗan Bello ya sake wani bidiyo mai zafin gaske. A wannan karan ɗan Bello ya yi ba sabon ba. A maimakon yadda ya saba dira akan 'yan siyasa, wannan karan ya taɓo malaman addinin musulunci ne, inda ya dira akan shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Abdullahi Bala Lau, inda ya wasu manya-manyan zarge-zarge a kansa. Ya zargi Bala Lau ɗin da buɗe akawunt na banki sama da 30, tare da kuma karkatar da wasu miliyoyin kuɗi wanda aka ware su domin gina wasu azuzuwa. Kai, bari dai mu sake kallon bidiyon nasa gaba ɗaya kawai, sai mu dawo mu ji martanin ƙungiyar ta Izala.
Sanda muka bayyana cewa malaman addini na cikin gwamnati tsamo-tsamo ana ci da su, wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan.
To malam da ya an binciko BVN ɗan shi na da sama da account 30 da wani abu.
Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta tura wa M&A Integrated Services, waɗanda Jibwis ta haɗa kai da su, kuɗaɗe zunzurutu har naira miliyan 136. Ko kun san kuɗin na menene? Na gina block ɗaya ne na ajujuwa a Central Primary School Izala da ke Kaduna, da Central Primary School Izala a Jos, da ma wasu a Borno. Kuɗin sun fita ne daga asusun gwamnati kuma sun shiga asusun abokan Jibwis, saboda ga payment number ɗin nan 100101695636, ga kuma payer code 0517003001. To tambayar anan ita ce, an gina ajujuwan? Ga hoton da muka samu a halin yanzu, yau shekaru 2 kenan.
Gini ya kai gini, aiki ya sha aiki, miliyan 136 kenan.
Saboda haka mai wannan ya nuna? Malaman addini da ya kamata su tsawatarwa da 'yan siyasa da shugabanni yanzu suna karɓar kuɗaɗe daga hannun gwamnati. Kuma kuwa ta yaya za a yi a lokacin da su gwamnatin suka abubuwa na kamar zalunci da keta hakkin bil'adama da sata da kisa, ya za a tsawatar musu su da suke ba su kuɗi? Abu na biyu shine babu marabar da yawa daga cikin malaman nan da 'yan siyasa. Kamar yadda Murtala Garo ya yi amfani da wasu kamfanoni ya sai da man ƙarya, haka Jibwis ita ma take amfani da wasu kamfanoni take gina ajujuwan ƙarya. To kuna gani wannan sau ɗaya ne ya faru? A ran 26 ga watan Janairun 2023 ne gwamnatin tarayya ta ƙara tura wasu naira miliyan 7 ɗin domin gina waɗannan dai makarantun da na baku labari ɗazu. Ran 30 ga watan Yuli na shekara 2021 ma'aikatar ayyuka da gidaje, wato Ministry of Works and Housing, ta tura naira miliyan 10 domin saka transformer 500 kVA a masallacin Izala da ke jihar Neja. Sai kuma a ran 24 ga watan Maris na shekarar 2022 hukumar Smedan, wadda aikinta shine tallafawa ƙananan masana'antu, ita ce ta tura naira miliyan 95 domin gina ajujuwa a Jibwis College da ke Jega a jihar Kebbi. Ga kuma wata naira miliyan 25 da gwamnatin tarayya ta turawa kamfanin Faldanmo Investment domin gina ajujuwan Jibwis a Kanya jihar Taraba. Jira, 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 jira. Wannan kamfanin Faldaman a ina yake? Number 1 bakin kasuwa Lau, jihar Taraba. Ko kun san wannan wajen ina ne? Gidan Sheikh Bala Lau ne, shugaban ƙungiyar Jibwis na ƙasa. Jama'a, ga Murtala Garan malamai. Mutanen nan da yanzu suka gama mana tafsiri a azumi suna cewa mai haƙuri da talauci, ashe suna zagayewa suna karɓar nasu daga hannun gwamnati.
A martanin da ta yi, ƙungiyar ta Izala a shafinta na Facebook mai suna Jibwis Nigeria ta yi wa Bellon martani tare da kuma barazanan kai shi kotu akan wannan batu da ya yi. Ga bayanan nata kamar haka, inda ta yi wa take da cewa Dan Bello ƙaton maƙaryaci ne kuma azzalumi. Na kalli bidiyo da ɗan Bello ya yi yana zagin Sheikh Abdullahi Bala Lau da kuma ƙungiyar Izala kan karɓan kuɗi a hannun gwamnatin tarayya da sunan gina azuzuwa, kuma yake cewa wai an cinye kuɗin ba yi aikin ba. Abin da ya bani mamaki shine yadda tsananin son ɓata sunan malamai ya rufe wa ɗan Bello ido, ya gagara gane description na aikin gine-ginen ajujuwan da yake magana a kai, wanda duk wani mai ilimi kuma ya sanya nutsuwa zai gane meye hakan yake nufi a cikin sauƙi. Ayyukan ginin azuzuwa da ɗan Bello ya nuna constituency project ne na Honorable Mukhtar Aliyu Betara, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bayo Biu Kwaya Kusar Federal Constituency a majalisar wakilai.
Yadda description na aikin yake shine, Honorable Muktar Betara ya saka zai gina azuzuwa wa ƙungiyar Izala da Sheikh Bala Lau yake jagoranci, wacce ita ce ake cewa Izala Kaduna. Hakanan zai gina azuzuwa a makarantun ƙungiyar Izala da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake jagoranci, wacce ita ake nufi a takardar da Izala Jos. Kuma zai gina wa 'yan ɗariƙa ma har ɓangarori biyu. Duka za a yi ginin ne a ƙaramar hukumar Kwaya Kusar ta jihar Borno, kamar yadda yake a cikin screenshot da na yi attaching a ƙasa. Sunan Jos da Kaduna da aka yi amfani da shi an yi ne don a bambance tsakanin Izala 1 da 2. Ba wai ayyukan za a gudanar da su ne a Jos da Kaduna ba, kamar yadda shi ɗan Bellon ya faɗa. Hakanan abin da ɗan Bellon ya saka na cewa an ware kuɗaɗe domin gina azuzuwa a Jibwis College of Education Jega ta jihar Kebbi, shi ma constituency project ne na sanata da yake wakiltar yankin a majalisar dattijai, Sanata Muhammad Adamu Aliero. Kuma Sanata Aleron shi ya gudanar da aikin da kansa, ba ƙungiyar Izala aka tura wa kuɗi kamar yadda ɗan Bellon ya faɗa ba. Shi ma wannan aikin da kiki ɗan Bello ya ce ba a yi ba, kuma ƙarya ne. Sanata ya yi aikin kamar yadda ya yi alkawari a wani taron ƙaddamar da college ɗin. Akwai hoton allon ƙaddamar da ginin da sunan Sanata Aliero da kuma hotunan makarantar a ƙasa. Wallahi tallahi na jima da gane cewa abubuwa da ɗan Bello yake faɗa shashi faɗi ne kawai. Yana samun karɓuwa ne a wajen mutane kawai saboda attacking shugabanni sakamakon rashin jituwa da ke tsakanin talakawa da shugabanni. Duk wanda yake son fahimtar gaskiya kan abin da na faɗa, ya nutsu ya sake kallon bidiyon ɗan Bello with an open and objective mind. Lallai ɗan Bello ya tafka kuskure a wannan bincike da ya ce ya yi, wanda ke cike da cin mutunci da kuma sharri ga shugabanmu. Wannan kuma ya ƙara tabbatar mana da cewa akwai waɗanda suke ɗaukan nauyinsa ta ba shi bayanan ƙarya domin biyan buƙatarsu. Da farko dai ya ce Sheikh Abdullahi Bala Lau yana da akawun guda 30. Wannan ƙarya ce tsagwaranta. Za mu so ya kawo mana cikakken bayanai kan waɗannan akawun guda 30 da ya faɗa ɗaya bayan ɗaya. Duk waɗannan zarge-zarge da ɗan Bello ya yi su ba su da alaƙa da Sheikh Bala Lau ko kuma ofishinsu a matakin ƙasa, kuma bai san da su ba. A kusa da ƙarshe, ɗan Bello ya ba da adireshin wani ofis a garin Lau da ke jihar Taraba. Wannan ƙarya ne, Sheikh Bala Lau ba shi da wani ofis da ke zama a Lau mallakarsa, in ban da gidansa wanda in ya je yake sauka da iyalansa. A ƙarshe ɗan Bello ya ƙarƙare da cin mutuncin shugabanmu da kiransa da suna na ƙasƙanci. Matsayarmu, da farko dai mun kai ƙararsa wajen Allah tare da addu'ar Allah ya nuna misali da shi, da shi da dukkanin masu aiki irin nasa su girbi abin da suka shuka tun a nan duniya. Abu na biyu, za mu je kotu da shi domin ya zo ya ba da dukkanin bayanan abin da ya faɗa, musamman yadda ya samo BVN, tunda mun san ko hukuma ce za ta yi bincike irin haka sai ta nemi izinin mahukunta. Insha Allahu, ɗan Bello da waɗanda suke taimaka masa da labaran ƙarya ƙarshen su ya zo, domin sai gaskiya ta bayyana insha Allah. Sannan akwai buƙatar ɗan Bello ya san waye shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau a ɓangaren kasuwanci tun kafin ya zama shugaban Jibwis. Ya fi ƙarfin waɗannan kuɗaɗe da yake ambatawa.